Ƙasashen Ruwanda da Kamaru sun sanar da yin garan bawul ga jami'an tsaron ƙasar a ranar Laraba, lamarin da ya shafi manyan dakarun tsaron ƙasashen biyu. A wani lamari da ya saka ƙara girma ga matasan sojoji da kuma naɗa janar-janar domin shugabantar rundunar soji a sassa daban-daban na ƙasar. Wata sanarwa da rundunar tsaron Ruwanda ta fitar ta ce shugaba Kagame ya amince a yi ritaya ga manyan janar-janar da manyan sojoji 83 da kuma ƙananan sojoji guda shida. Kazalika, Kagame ya bayar da umarnin yin ritaya ga wasu manyan jami'an tsaro 86 a cewar sanarwar. An yi wa sojoji aƙalla 678 ritaya bayan wa'adin aikinsu ya ƙare, yayin da aka sallami wasu sojojin 160 saboda dalilai na rashin lafiya. Sanarwar ta ce sojoji da dama da suka shiga yaƙin ceto Ruwanda a shekarar 1994 da suka hada da Janar James Kabarebe da Janar Fred Ibingira da Laftanar Janar Charles Kayonga na cikin waɗanda aka yi wa ritayar. A baya, Janar Kabarebe da Janar Kayonga sun riƙe muƙaman manyan hafsoshin tsaron rundunar sojin Ruwanda a lokuta daban-daban. Sauran waɗanda aka yi wa ritaya su ne Laftanar Janar Musho Kamanzi, jakadar Ruwanda a ƙasar Rasha, da Manjo Janar Albert Murasira, tsohon firaministan ƙasar. Tun da farko a ranar Laraba, Kagame ya yi ƙarin girma ga wasu matasan sojoji zuwa muƙaman kanar, sannan ya naɗa wasu janar-janar domin shugabantar wasu rundunar soji. A watan Yuni, Paul Kagame ya naɗa Juvenal Marizamunda a matsayin ministan tsaro, inda ya maye gurbin Albert Murasira wanda ke muƙamin tun shekarar 2018. A gefe guda, shugaban Kamaru Paul Biya, ɗaya daga cikin waɗanda suka fi daɗewa a kan karagar mulki a nahiyar Afirka, ya yi sabbin naɗe-naɗe a matakan tsaron ƙasar a cewar wasu bayanan soji da aka fitar a shafukan intanet. Ana dai kallon juyin mulki da ke faruwa a baya-bayan nan a ƙasashen Afirka a matsayin dalilan da ya sa ƙasashen na Ruwanda da Kamaru suka aiwatar da wannan sauye-sauye domin gujewa abin da ya faru a ƙasashen baya-bayan nan na Nijar da kuma Gabon, inda aka kifar da gwamnatocin demokuraɗiyya. A ƙasar Gabon da a daren Larabar da ta gabata ne sojoji a ƙasar suka yi juyin mulki, inda suka hamɓarar da gwamnatin shugaban ƙasa Ali Bongo tare da yi masa ɗaurin talala, sannan suka tsare ɗansa bisa zargin cin amanar ƙasa. Sun bayyana haka ne sa'o'i kaɗan bayan sun sanar da kifar da gwamnatin tasa. An yi wa shugaba Ali Bongo ɗaurin talala ne inda yake tare da iyalansa da likitocinsa, a cewar wata sanarwa da aka karanta a gidan talabijin na ƙasar a daren ranar Laraba.